Allah. To da waɗannan duk malamai suka, amma tare da sun gafarta su, sun ce kan wanda ya fito na fito a kansu, saboda fasadin da zai zo baya in an kawar da su ya fi wanda suna kan mulkin. Amma duk da ba su ji nasihohin malamai ba, me ya faru na Libya? Kuna gani har yanzu dai an kashe shugaban, amma har yau ba abin da ya canza. Kun gani Iraki an kashe shugaban, amma har yau suna cikin bala'i. Shi kuma wancan da yake arne ne, sun ki kashe shi, Bashar al-Assad arne ne dan uwansu. Daman ba sa so ne su abin da arne yake so in kai musulmi ne ba baya so ka zama arne kamar sa, amma so yake ya sanya ka wata kala, kai ba musulmi ba, kai ba arne ba, ka tsaya a lafiya. Eh, yawa sai fitar da kai daga addininka kuma ya ki shigar da kai nasa, ka tsaya haka za ka yi masa aiki. An gane? Sai sa har yau za ga Bashar al-Assad yana cin kwansa, yana cin dankalinsa, gari ya waye gaisuwa wancan ba har su ba, a je a buge su kuma a je da jirage fa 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 a sake kai har yana nan da ransa, yana yawon sa a duniya, ba abin da ya sami. To duk gaba ɗayan da aka samu fa'ida babu. Yanzu kana ganin wasu sun fita suna son su shiga wasu ƙasashe, sun tafi gudun hijira, an datse boda bayan da za su, sai mutuwa suke da wane ne. Kuma mun gani wasu daga cikin su sun ma shiga Italy, da suka sha wahala da aka ba su kiristanci da sun karɓa. Cikin ƴan Syria sun da kiristoci. Yanzu wannan da Bashar ya ci gaba da aqidarsa mummuna har Allah ya kawo mutuwa ta tafi da shi, ko ya kawo wanda zai canza shi, su ci gaba da zaman lafiya suna bauta Allah su yanda ya dace, da kuma sai hayaniyan nan ya kasance an tarwatsa ƙasa wanda wani ma da zai taɓa ganin wani ba har abada. Wanne ne shi? Haƙuri, bin nasiha ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da bin addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ya bayani filla filla. Amma rashin yin haka shine zai sanya mu shiga cikin irin waɗannan kuncin da suka shiga. Wani yana ba mu labari bai fi wata biyu ba, ya ce a Egypt, ya ce a kasuwa kawai, ya ce yana tsaye yana kowa ya yake, sai ga wata Syria taso babba mai shekaru, sai ga wata yarinya taso, duk suna bara ko suna haɗa ido, suke tsalle suka runguma juna, suke ta ihu, mutane aka kewaye su. Tun da aka fara yaƙin aka tada bama bamai, kowa ya nasa waje, uwar bata san inda ƴar take ba, ƴar bata san inda uwar take ba, sai lokacin Allah ya haɗa. To an yi wannan, kana ganin wannan wayar ta wai lambar ta tana nan, ai la wayar take ba, kai ka san ta, sai ita zan iya neman ka. To yanzu ba waya, ka daga nan ka wuce daga kamar ka shige Sudan, wataƙila ka danna Ethiopia. To shi kuma daga nan ya danna ko ba Burkina Faso, ba mai lamba. Wato ya za a faɗi dan Allah? Ko an ce yaƙin ya lafa a ƙasar taku, sai ka kai kuma a can ka samu wata harka ta noma, amma ka dawo ba ka da kowa, kawai tsaya da zo na nan ma ba da kowa, sai kai zaman ka shike nan an gama, sai a lahira za a haɗu. Ya ka gani? Allah ya kiyaye. Da haka mu kiyaye irin waɗannan fitintunu, waɗannan masu irin wannan wa'azin ne suke jawo mutane, mu kiyaye su. Malai ya ce mana na 15.